Allah ya tsine muku albarka in kuka sake zagin malamai. Allah ya la'ance ku in kuka sake zagin malamai. Kuma Allah ba zai bar ku ba. Amma ba ma la'anar kawai ba, kamar inda nake faɗa, idan muka yi face to face zan iya rungumar ka mu natse. Amma duk mutumin da yake ganin shi dan iska ne, ya fito ya zo bainan nasi ya yi iskancin, ya zage mu, ya mana cin fuska. Na ganin baka taɓa samu dan iskan da ya riƙe ka, ka zage shi, ya rungume ka, kuka yi cikin wuta da shi ba ne. Ina daɗa faɗa ne saboda duk lokacin da na zo, duk lokacin da Allah ya haɗa ni, duk lokacin da muka haɗu da mutumin da zai zagi malam, mi arba tare da shi, mu haɗu da shi, zan yi rungumarsa mu nutse ciki gaba ɗaya mu faɗa wuta. Na rantse da martabar da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko malamin Kirista kake zagi, zan yi runguman kan buga ka da ƙasa, saboda malami malami ne. Wallahi tallahi, duk wanda kaji ya fito yana wa malam raddi, yana zagin malam, mafi yawanci ko ɗan ɗariƙa ne ɗan uwana yake yi masa raddi, ya kawo aƙida ciki kenan, ya jingina musulunci a gefe, ya kawo aƙida, ya manta ma da democracy, ya kawo aƙida. Ko ɗan ɗariƙa ne ɗan uwana, ko ɗan shi'a ne da baya ba sa jituwa da malam, ko a izala B ne, ko C ko D ko E ko F ko G. Izalar Malam Sani Yahaya ita ce izalar da muka sani ta gaske mu. Ita ce muka sani izala. So ko B ko C ko D ko ɗan ɗariƙa wanda bai yi lissafi ba sai ya kawo aƙida a cikin maganar da nake yi. Ni ko da zan kawo aƙida ba za ka ga haka ba. To amma wani aƙida zan kawo? Mahaifina ɗan izala ne. Bello Muhammad Bello kuma ɗan ɗariƙa ne. Ka gane wannan? Ya kamata ka gane wannan. In baka gane wannan yanzu ba, ba za ka sake gane wannan ba. Na rantse maka da Allah da ya halicce ni, ka je ka tambayi kowa, ni na zaman lafiya da kowa. Sannan ni kuma na yi rayuwa na ne a cikin Kiristoci da Musulmai. Irin zaman da muka yi kenan a garin nan. Shi yasa ku ba kuma ji daɗi ba, ku more ba. Kun zo duniya injury time, an daga allon injury time, kun zo duniya ba ku more ba. Mu mun zauna ne tare collectively, muna respecting juna. Yanzu yau akwai Kiristoci da yawa, iyaye da nake haɗuwa da su, in durƙusa in gaishe su, su ce Allah ya maka albarka, saboda haka muka zauna tare da su da iyayenmu tun a baya, kafin a zo a samu wannan hatsaniya, a wawwatse, a fara wani zaman haramci, wannan ta can, wannan can, kowa yana ƙoƙarin tunanin cewa wancan abokin gabansa ne, wancan makiyinsa ne. Mu ba mu da wani makiyi, ba mu da wani abokin gaba, ba wanda muka riƙe a zuciya. Mu manzan Allah ne a zuciyarmu kawai. Kuma mu mutane ne masu son zaman lafiya. Sannan we respect humanity, muna respecting humanity. Amma na rantse da Allah da Annabi, ba za mu taɓa lamunta ba. Malam bai ce wani ya zo ya zaɓi wani dole ba. Malam yana magana ne da followers ɗin shi. Malamin addini yana magana da followers ɗin shi ne, masu masa biyayya, wanda suka yadda shi wakilinsu ne, suka yadda cewa zai iya ganin abu, jagora ne, zai nuna musu. Da su yake magana. Don what has that got to do with you? Za ka zo ka zagi malam. Har munafukan cikinmu da wasu 'yan ƙananan munafukai wanda suka ɗauki rigar malinta su ma suka saka a jikinsu, suke cewa su malamai ne daga cikinmu, har su ma sun fito suna maganganu. Wannan renin wayo ne, ba za mu yarda da shi ba. Amma duk mutumin da yake ganin shi dan iska ne, ya fito ya zo bainan nasi ya yi iskancin, ya zage mu, ya mana cin fuska. Na ganin baka taɓa samu ɗan iskan da ya riƙe ka, ka zage shi, ya rungume ka, kuka yi cikin wuta da shi ba ne. To me yasa ba za ku faɗi alkhairi ba ko ku yi shiru? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya shiru da bakinsa. In kai shirun ma akwai lada a ciki. Amma ya ka buɗe bakinka, ka running ɗin bakinka anyhow, kana ganin ka kai ɗan iska, kana ganin ka kai shege, kana ganin ka kai tsinanne. Kada ku manta, mu ma malaman nan ne, ba mu gama shirya ba ne mun shigo wannan fagen. Mu ma mu malamai ne, mu ma za mu kare mutuncin kanmu, za mu kare mutuncin malamanmu, za mu kare darajar mu. Sannan mu zo mu ɗora, mu ma mu ɗauki malantan mu yafa, mu faɗi gaskiya, mu faɗi abin da Allah ya faɗa, mu hana abin da Allah ya hani da shi. Idan ka bari dan kanka, in baka bari ba dan kanka. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran ka a madatsa. Wannan irin rayuwa ne rashin kunya. Duk wanda ya buɗi baki ya zagi wanda ya girme shi, ya zagi wanda ya haife shi, to daman ya saba zagin babansa.
Ko a cikin zuciya ne, kaza akwai masu zagin iyayensu a zuciya. Wallahi Allah, 'ya'yan banza ne suka yi yawa a gari, 'yan iska kawai, 'yan bura uba. Duk wanda zai zo ya zagi malami dan tsinanniya ne, wallahi dan tsinanniya ne, dan la'ananniya ne, na rantse da Allah. Saboda idan yayi karatu, ko da a zaure ne, ko da aji ne, ko da a ina ne, ko online ne, za a gaya masa su wane ne malamai. Malam, ka quoting kawai, yanke kawai. Har wasu 'ya'yan tsinannu, wasu la'anannu, wasu tsinannu, la'anannu, dai babbu ke babbu, 'ya'yan zani anguwa, har za ku fito kuna maganganu wai za kuna kira a kama malam. Wanda ya fasa kama malam, Allah ya tsine masa albarka. Wanda ya fasa kama malam, Allah ya tsine masa albarka. I repeat, wanda ya fasa kama malam, Allah ya tsine masa albarka. Malam, yanke min wannan abin, je masallacin ya sallah.